Wannan trending ɗin da kaga yana yawo, wanda shi yake nuna maka matsalar da arewa take cikin rashin ilimi. A wayi gari mutum ya ɗibi kwata ya zuba a kan shi da sunan yayi trending. Kai ka san wannan mai ilimi dai da ya sami ilimin addini da na boko ba zai yi wannan ba. Wannan shi ke nuna maka yadda arewa ta koma yanzu, lalacewan ilimin da rashin ba da mahimmancin yaranmu sun koma dabbobi. Yanzu ko dabba za ta shiga cikin kwata ta yi birgima ba alade ba. A cikin dabbobin ma ba kowace dabba ke shiga kwata ba. Akwai wanda na gani da biredi a hannunsa da kofi yana ɗiban kwata yana hada da biredi yana ci. Akwai wanda hukumar jihar Kano ta kwama shi wasu saboda wai zai yi trending, akuya ce ya ɗauko ya sa bakin shi yana lasan duwawun akuya saboda ya yi trending. Duk wa'annan da kaga suna yi da suna da ilimi ba za su yi shi ba. Wannan shi yake nuna maka aiki ne babba akan shugabanninmu, mutanenmu fa sun koma baya ba su da ilimi. Domin dama an daɗe tun muna yara ana mana waƙa ana cewa idan mutum bai ilimi ba bambancin shi da akuya ko wannan bindin ne. Da Allah bata tabbata ba. Da shi da jaki ko ake cewa da shi da jaki ko wannan bindin ita ta bambanta su. Kai dai mutumin da ya yi digiri, ya yi secondary school, ya yi diploma ko ya yi digiri ba zai yi wannan abin ba. Mutumin da ya je karatun Kur'ani, ya je ya zauna a zaure ya karatu, ya haddace Kur'ani ko ya sauke Kur'ani, ya karanta hadisai, ya fahimci addini ba zai yi wannan ba. Da haka wannan abin da kaga yana faruwa, kar ka ga laifin masu yin shi. Ilimi ne dama yana nuna muku image ɗin arewa ne a duniya yanzu kawai. Kuna gani ana dariya ana cewa to gashi na an samu ci gaba, wallahi dariya suke mana. Wannan abin yana nuna muku cewa dama magana da aka daɗe ana ce ku jahilai ne, to ta tabbata. Ta tabbata. To yanzu ka yi trending to sai me? In ba wai kuɗi zai to yanzu fa daga mai yana yi sai aka ce an biya masa kuɗin aikin hajji ko umara ko? Yanzu wanda ya biya masa umar nan babban taimakon shi da ya kamata ya sai ya ba shi scholarship. Saboda ya san daga cikin abin da ya ja mai matsala akwai wa? Akwai rashin ilimi. Sai ya ba shi scholarship ya tafi ya je karatu. Allah kaɗai ya san adadin amfanin da zai wa al'ummarsa. To yanzu ka ba shi ya je ya yi umra ya dawo shikenan ya dawo, kuma sai bai rage. Ya kamata mu san inda kanmu ke mana ciwo. Ni da na ga abin tausayi abin ya bani. Wasu na ta dariya. Ni tausayi abin ya bani. Duk masu appreciating ɗinsa ba za su so a ce ɗansa ne yake wannan ba. Ƙarya suke yi. Kai ka tura ɗanka yi mana. Duk masu mishi tafi ka tura ɗanka ko ƙaninka yi mana ko kai ka yi mana tunda abin yi ne. To sai aka ce kuma gashi nan kowa ya taso shi ma yana so sai wanda ya yi kaza. To dan ya nuna maka cewa akwai mahaukata da yawa. Gwamnonin arewa a dage wajen abin da ya shafi ilimi ya lalace a arewa. Ilimi ya lalace. Abubuwa sun tafi sun yi. To me yasa? Saboda ba cikakken gudunmawa da suke bayarwa domin me? Taimakon al'ummarsu. Babu cikakken gudunmawa. Yanzu abinci ne in ka zo da shi arewa don a nuna maka cewa mayunwata ne a arewa, sai kaga an zo ana ta layi ana wa wasu akan abin da ba haka ba ne. A kudu kana ganin wannan? Akan abin da bai dace, abin da bai takkara ya karya ba. Dan ka gane bambanci. Yanzu ko lokacin da ɗan shugaban ƙasa ya zo arewacin Najeriya, wannan ai wa'azi ya zo wa gwamnonin arewa. A fakaice, inda masu hankali ne sai su hankalta. Sadda ya zo ya Taraba abincin nan, to sai a gane cewa arewa ana cikin me yunwa. Sai su tashi su yi abin da ya dace. Da ya je yankin su me ya raba? Kuɗi. To su ba sa fama da yunwa, su kawai kuɗi suke buƙata. In ka ji yunwa to arewa ne. Me ya kamata gwamnonin arewa su yi? To wani gwamnan ma da ya ji an ce zai zo garinsa ya raba shinkafa sai ce kar ka zo, ba ma, sai dan gwamnan sai ce ba ma bukatan ka. To da ka ce ba ka buƙata, kai me kan mutanen garin? Me kawo mutanen garin? Su suna buƙata tunda baka musu ba. Dai idan ka zo ka wuce kaga wani guri ana layi ana karɓan abinci, kai kana ganin ba za ka iya ba, su kuma lalura ta sa suke zuwa su karɓa. Su suna ganin ƙarshen taimako kenan aka musu haka. Saboda city ya karatu, ka ɗauki Abuja kawai. A kaso mai yawa makarantunmu suna ina ne, yaranmu suna ina ne? Suna makarantun Kiristoci ne.
Ba haka ba ne? Sai a ce ai can an fi turanci kuma an fi karatu. Shikenan yaron sai taso bai san komai na addini ba. An gama promotion ɗinsa. To shikenan kuma yanzu ya taso bai ma san addini ba, bare san haƙƙin uwarsa da ubansa. Daga nan ne kuma sai fara neman masu addini, to yanzu a zo mai wa'azi. Wa'azi bai za mu shi bayan ka gama kashe yaron ka tun farko. Wani za a ga makaranta ce, shi ɗin ma yana ɗaya daga cikin kwamitin makarantar nan na Islam, amma yayan shi ba makarantar suke ba, amma kuma shi kwamiti ne a makarantar. To in ba Najeriya ba ina ake wannan? Shi kwamiti ne a makarantar da musulmi suka gina kuma ake karatun boko a cikinta, amma 'ya'yansa kuma bai yarda su yi karatu a wajen ba. 'Ya'yansa suna ina? Suna makarantun missionaries. A gefe guda kuma duk makarantar da ka yarda ka alakanta da koda ba da sunan musulunci ba, in ya zama musulmi ke rulin nashi, ba sa yarda su kuma su kawo 'ya'yansu. Yanzu nan ka duba gwamnan Benue ne, ɗazun da nake kallon wani jawabinsa a TikTok, wasu maganganu da yake na rashin hankali. Wai yana cewa gwamnatin Najeriya ya fahimci ta haɗa kai da ƙasar Saudi Arabia da sauran abu don a Islamizing Najeriya, a taking over. Da sai sa ake wannan kashe-kashen na ƙabilanci, saboda ana so ne a Islamizing Najeriya, saboda haka an haɗa kai da gwamnatin Saudiya da Turkey da waye da waye. Yanzu dan Allah, mutumin da yake da hankali, ƙasar da take da kaso 70 cikin 100, har ma ana jira ne sai a Islamizing Najeriya? Ai it's already Islamized. Ai dama ƙasa ce ta musulunci. Lusarancin musulmin ne yasa kake ganin cewa me kamar suna da wata dama. Ko kun bayanci abin da kyau? Kamar yadda Kamaru, yadda kaga Kamaru, ai musulmi ke riƙe da ita da, amma yanzu ka san ƙasar Kamaru ba ta juye yanzu. To yanzu wani har yana da bakin magana a Najeriya. Yanzu common hutun azumi aka yi fa a jihohin Arewa, aka ce da azumin watan Ramadana, saboda bala'in rana da ake fama da zafi, gwamnonin Arewa suka ce to sun sallami makarantu su je hutu. Kaga a mafi yawan kashi yankin, in ka duba Kano, kaso 99, in ka ƙara ma da wani ɗigon akwai musulmai ne, ko ba ka ba? In ka duba Katsina, ita ce ta biyu, su ma suka yi wannan hutun ko? Ka duba Bauchi, kaso 90 ɗinsu musulmi ne. To amma wai sai da aka dinga bala'i a ƙasar nan, wai ba su yarda ba. Wai shi ma wannan is part of Islamizing the country. To wannan shi zai nuna maka yadda mutanen nan suke neman wa, kamar yadda Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Allah ya ce ai alƙawari ne, ba za su gushe ba, kullum suna yaƙan ku. Kar ka ɗauka wai cewa wani lokaci idan an ɗauko abu ta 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 aka yi defeating nasu an wuce ne za su ɗauko wata. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yin haka har sai sun yi nasara sun sa kun ba addinin ku. Sai sun yi nasara sun sa kun ba addinin ku. To yanzu sai ka zo ka ga masallaci ne za a gina, sai a shekara da shekaru ba a gama masallacin ba. Amma coci ne za a ga mutum ɗaya kawai sai ya ɗauki ginin ta kuma ya gama ta. Ya abin yake? Ɗaya ne masallacin da yanzu ana sallar juma'a ba ka ga ana fi sabilillahi. Su ku a coci kai ka zaka ga haka? Ai kuɗi ake samu kowa, kuma dole sai ka kawo, in baka kawo ba a ce to wuta za ka. Shikenan idan coci ya tsufa sai a ce to sai faso ya zo ya kalli kowa da kowa, ya duba wani mai maiko a cikin sai ya ce to na yi magana da Allah jiya ya ce kai ne ya zaɓa a matsayin wanda zai renovate cocin nan. To shi kenan kawai. Shi kuma tunda Allah ya magana akan shi, kaga shi yana gara wata daraja ce. Ta amma yanzu masallaci ko da kwamiti za a ce to da Allah ina manya-manyan 'yan bokon nan, to tun lura wani 500,000 yake ɗiba albashi sa, wani kaza ne, to muna so wani an yanka maka dinga kawo 20,000, wani kai kaza, kaga zai yiwu? Sai ka ji wani ya ce to ai Allah ya ce sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa, to ba zai bayar ba kenan.
Sai ka ga yanzu ana harka ta addini ko wa'azi ake na ƙasa, ba ha ganin wani a cikinsu ya taho. Amma in Allah ya da ana ƙwallo ko yanzu wace club ne suka buga kwanan nan ne wai da na ga ana ta bala'i? To wani fa daga nan Najeriya an gaya maka ya yanke tikitin jirgi ya tafi haffili ya kalla, ya sa kuma aka yi masa hoto, ya ce to gana a wajen yanzu kuma gashi nan, congratulations to all my friends, aka mun ci ƙwallon nan. Zai hauro kuma jirgin ya sake dawowa. Dan Allah yanzu wannan ba hasara ba ce zuwa kallon ƙwallo kamar aikin hajji? Da shi fa da ya je filin, da wanda ya zauna ya kalla a wayarsa, da wanda ya zauna ya kalla a TV, duk ɗaya ne. To amma ta fi daɗi in an je filin wai. Amma za a yi wa'azin ƙasa ko ta jiha a yankin da yake, ba ma zai je ba bari a gan shi. Da ji labari sai a ce baya gari. To wayannan su ne mutanen da muke da su a galibi a matsayin su da shugabanni yanzu. Ba dole a sha wahala ba, dole a gaba daidai ba. To dole duk matakin da ka samu kanka ka taimaki addininka a wannan matakin. Mu shine kullum abin da muke faɗa. Su abin da ya sa suke iya taimakon addinin su, to akan samu organizing ne, haɗin kai ta fuskan taimakon mutane su zama wani abu. Su mu kuma fa daga musu yayanmu, duk wanda kaga ya je ya zama wani abu a yau, sai ya ga kawai fafutukar kansa ne. Masallaci ne zaka zo ka samu baban wasu yana sallah a masallacin shekara 20 ko 30, kuma yana wa masallacin hidima. Zai faɗi ya mutu, ‘ya'yan ko mutum da ya ba za a ɗauka ya je karatu ba. Sai yaron ya gama fafutuka, kana tsammani ya zo gina masallacin kuma.